Mai tare da Legit TV Hausa, Assalamu alaikum. Sani Hamza Funtuwa ke tare da kai cikin wannan shiri na tsegumi da nishaɗi. A yau kuma ba tare da na ja dogon labari ba, ina ɗauke da wani labari da zafi-zafinsa. Jarumar masana'antar shirya fina-finan Hausa nan Maryam Yola ta sanar da ficewarta daga masana'antar Kannywood da kuma ma daina fim gaba ɗaya daga wannan rana ta 1 ga watan Satumbar 2020. Ko me yayi zafi? Ku biyo mu a cikin shirin domin jin yadda za ta kasance. Madalla, a safiyar yau Talata 1 ga watan Satumbar 2020, jarumar shirya fina-finan Hausan nan Maryam AB Yola ta wallafa a shafinta na WhatsApp cewar daga wannan rana ta 1 ga watan Satumbar 2020 ɗin ta fita daga masana'antar Kannywood kuma ta daina fim. Kamar yadda ƙawarta Sayyada Sadiya Haruna ta wallafa a shafinta na Instagram, wanda kuma Legit NG Hausa ta tuntuɓe ta domin tabbatar da lamarin. Ita Sayyada Sadiya Haruna ta turo hoto wanda yake nuna lokacin da ita jaruma Maryam AB Yola ta wallafa wannan sanarwa a shafinta na WhatsApp. A ƙarfe 4 da kusan mintuna 19 na asubar wannan rana ta Talata, ita jarumar ta yi wannan rubutu inda take cewa: "Assalamu alaikum, ni Maryam AB Yola ina mai sanar da ku cewa daga yau 1 ga watan Satumba 2020 na daina fim. Haka zalika na bar Kannywood, kuma ina matuƙar godiya da ƙaunar da kuke yi mini. Allah ya sa mu dace, amin." To, abin da ta wallafa a shafinta na WhatsApp kenan a safiyar yau Talata a 1 ga watan Satumba, wanda yake nuni da cewa daga wannan rana babu wanda zai ƙara ganin ta a kwalba wai da sunan tana yin fim ko kuma tana ɗaukar bidiyo na waƙa. To idan ba a manta ba, Maryam Abdullahi Bala, wanda shine cikakken sunan jarumar, an haife ta a ranar 15 ga watan Disambar a 1995 a jihar Adamawa. Amma saboda wasu dalilai a iyayenta 'yan uwanta suka yi ƙaura suka koma babban birnin tarayya Abuja, inda anan ne aka raine ta. Maryam AB Yola ta shiga ita wannan masana'anta ta Kannywood a shekarar 2012, inda ta fara fim ɗinta na farko mai suna Alƙawari. Daga nan fim ɗinta wanda ya tashi kuma ya fitar da ita, wato fim ɗin Nas, wanda Sadiq N Mafia ya bayar da umarnin fim ɗin, sannan ta taka rawa tare da babban jarumi Adam A. Zango. Maryam AB Yola ta taɓa auren shi fitaccen jarumin Adam A. Zango, sai dai sun rabu da shi, inda kuma a shekarar 2018 a jarumar ta dawo a harkar fim gadan-gadan. Amma da ta fara shigowa masana'antar a 2018, sai ta fara ɗaukar bidiyon waƙoƙi kamar albam ɗin Salon Waƙa, Mu Je An Fara da dai sauransu. Sai kuma ta shiga cikin fina-finai ka'in da na'in, inda har ta fito a cikin fim ɗin Hafiz tare da jarumai masu yawa a ciki, amma Umar M Sharif shine ya taka rawa a cikin fim ɗin Hafiz. Sai kuma Matar Mu Ce da fim ɗin 'Yar Siyasa, Zainab Ali, Fawaz, Zainul Abidin Ɗan Takara da dai sauran wasu fina-finan da ta fitar. Sai gashi kuma kwatsam a yau Talata 1 ga watan Satumba, Maryam AB Yola ta sanar da ficewarta daga Kannywood da kuma shirya fim kwata-kwata. Duk wani ƙoƙari na Legit NG Hausa ta tuntuɓi jarumar domin jin ta bakinta kan sanin dalilin da yasa ta yanke wannan hukunci ya ci tura. Mun aika mata saƙon karta kwana, bata bayar da amsa ba, mun kira ta ba adadi ba tare da ta ɗauki wayar ba. To koma dai menene? Jarumar ta riga ta yanke hukuncinta, amma za mu ci gaba da bibiyar ta don kawo muku cikakken dalilin da yasa ta fice daga wannan masana'anta. Sani Hamza Funtuwa, Legit TV Hausa, nike cewa mu wani lafiya, tsegumi da nishaɗi.